Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa, kashi na 7, na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Cike da tsananin azabar da tunda take a cikin duniya bata taɓa jin koda makamanciyarta ba. Take taka kafafuwanta tare da cije bakinta. Da ƙarfin tsiya ji take kamar za ta mutu. A haka har ta samu ta buɗe gate ɗin da hannunta wanda yake faman karkarwa. Buɗewa ta ta fita daga gidan baki ɗaya. A daddafa ta yi bakin titi bayan ta sha tafiya mai ɗan tazara daga gidan zuwa bakin titi. Ganin idanuwanta na faman limshewa kamar wadda za ta mutu yasa ta nemi gu ta zauna a bakin titin tare da ɗaga kowace mota da ta zo wucewa hannu. Har Allah ya taimake ta ta sami Napep wanda yake shi kaɗai. Cike da tausayi ya ja ya tsaya a gabanta yana faman yi mata magana. Cikin gushewar tunani take mishi bayanin inda zai kai ta. Da ƙyar ta samu ta lallaba ta shiga ciki. Mai Napep ɗin wanda tsoho ne yake tuƙa ji yake kamar zai mata kuka. Haka ya ja ya tafi cikin nutsuwa da yake gidan Umma a bakin titi yake. Shi yasa bai wani sha wahala ba ya gane ƙofar gidan. Ya tsaya ya sauke ta tare da mata fatan alkhairi. Fafur ya ki tsayawa ya karɓi kuɗinta saboda yarinyar ta bashi tausayi. Kuma daga gani a cikin wani tashin hankalin take. Ita kuwa Nafisa cike da ragowar ƙarfin da ya rage mata ta lallaba jikinta har ta samu ta karasa bakin ƙofar gidan Umma Sahura. Da dabara ta samu ta shigar da jikinta cikin gidan, tana jin wata irin faduwar gaba wadda ta zo mata bakatata. A tsakar gida ta ci karo da Umma Sahura da baba mijinta duk sun yi tsaye. Gefen su Walida tsugune tana kuka kamar ranta zai fita. A tare suka dago idanuwansu suka bi ta da shi suna kallon ta cikin mamaki, daga baya kuma suka rugu a guje har da mijin Umma Sahuran suka yi kanta. Rungume ta Umma Sahura ta tare da fashewa da wani irin matsanancin kuka. "Nafisa, yau kin ɗaga min hankali, ina kika shiga? Inda kin mutu da ya kike so na yi da raina?" Ta kai magana tana rungume ta a jikinta. Ganin tana faman limshe idanuwa kamar ba ta hayyacin ta yasa mijin Umma ya tafi a guje. Ya taho Napep aka cicciɓe ta zuwa ɗan ƙaramin asibitin da ke bakin unguwar. Wanda zuwa wannan lokacin ita tuni ta ma suma ba ta cikin hayyacinta. Umma kuka kawai take tana neman ɗaukin Allah har suka isa clinic ɗin. Cikin mintuna 10 aka zo da ɗan gadon ɗaukar marasa lafiya aka yi ciki da ita. Aka bar su Umma turko-turko suna zaman jiran tsammani. Shi kuwa mijin Umma Sahura wajen biyan kuɗi da ya lissafa ya nufa domin ya yi booking kafin a zo gare su. Ita kan Umma da Walida an ma rasa wa zai ba wani haƙuri. Kowa kuka yake, musamman Umma da take fatan Allah ya sa kada magana ta je wasu kaka. Sosai likita da wata nurse suka dukufa a kanta. Abin da ya sa ma ba su nema a kira police ba saboda Mas ya riga ya cire mata bullet ɗin. Amma da inda da shi suka zo dole hukuma ta shiga saboda irin yanayin ba a duba irin wannan masu mugun raunin ba tare da hukuma ba. Sun ɗauki manyan lokuta suna mata ɗinki tare da taimakawa wajen da harsashin ya shiga wajen wankewa da liƙewa, sannan nurse ta fito ta ba baba takardar biyan kuɗi tare da rufe su da faɗa akan kada su kuma wannan gangancin na kawo mara lafiya bayan ta jigata. Hakuri suka bata, sannan baba ya hanyar famasi, ita kuma Umma ta tsaya tare da Walida a wajen. Sai da aka gama mata komai tsaf sannan nurse ɗin ta lulluɓe ta da farin mayafi na asibiti. Tana ƙoƙarin fita ta ga jini yana bin kafafuwanta. Nurse cikin tsananin tsoro da kiɗima ta bi kafafun da kallo tare da saka hannunta ta yaye mayafin rufar da aka yi mata. Cikin azama ta ɗan daga rigar cikin ta wadda ta kasance doguwa ce tare da ɗan tsami ta kaɗan. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," nurse ta faɗa da ƙarfin gaske tare da saurin mayar mata da rigar ta koma baya tana share hawayen tausayinta da suka soma a gudu a kuncinta. A kiɗime ta fita daga ɗakin tare da zuwa wajen su Umma. Dan tsayawa ta a gaban Umma tana binta da kallon tuhuma bayan ta share hawayenta. "Baiwar Allah, ke ce mahaifiyar wannan mai raunin?" Nurse ɗin ta furta hakan cikin aro dauriya. Cikin rawar jiki Umma Sahura ta ce, "Eh, ni ce yar nan, Allah ya sa dai ba mutuwa Nafisa ta yi ba." Ta faɗa tana zubo da sababbin hawaye. "Bata mutu ba, amma dan Allah ki dan biyo ni ɗakin yanzu na, amma please ke kaɗai fa, kada ki zo da wannan yarinyar." Ta nuna Walida wadda ke tsaye tana zari idanuwa. Umma Sahura tana tuntube ta bayan nurse zuwa ɗakin da aka kwantar da Nafisa. Tana kwance samfal tamkar gawa dan babu alamun motsi a tare da ita. Da hannu nurse ta nuna wa Umma Sahura Nafisa tare da umartar ta akan da ta ɗaga rigarta ta gani.
Jikin Umma Sahura na karkarwa ta nufi gadon, ta saka hannu ta yaye rigarta. Abin da ta gani shi yasa ta ja da baya guje tana rintsa idanuwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Umma ta faɗa tana saka kuka. Waye miki fyaɗe, Nafisa? Waye miki haka? Wani mara tsoron Allah ne ya miki haka? Na shiga uku, an cuci mareniyar Allah. Ya zan yi ni Sahura? Ta kai maganar tana kuka. Dan matsowa nas ɗin ta yi cike da tsantsar tausaya ta ce mata, ki yi haƙuri Umma, wannan maganar ba ta fitarwa ba ce, yanzu ki dan bamu waje, zan yi ƙoƙarin yi mata ɗinki saboda gaskiya an mata illa da yawa. Sannan ki rufe bakin ki, kada ki gaya kowa har ta samu sauƙi, sai mu ga ya za a yi ko. Ta karasa maganar cike da rarrashin Umma. Cikin mutuwar jiki Umma ta bar ɗakin tana jin matsanancin tausayin Nafisa a ranta. Bakin ɗakin ta zauna ta saka kuka kamar za ta shiɗe. Cikin sauri baba mijinta da ke tafe da kayan magunguna a leda a hannunsa ya ƙaraso gabanta, ya tsuguna cikin tashin hankali yake tambayar ta me ke faruwa. Abokin kuka ba a ɓoye mishi mutuwa, a take ta zayyane mishi komai, inda shi ma nan ya zube a gabanta yana sakan kukan tausayin Nafisa. Sun dan daɗe suna kuka lamarin kafin ya rarrashe ta su miƙe su karasa wajen Walida, wadda ta kafe su da ido, don ita kan ba mata da bakin magana tunda ta kawarta a halin rai kwakwai mutu kwakwai. Cike da tsantsar tashin hankali akan fuskar Walida ta dubi Umma cike da kiɗin ta ce, Umma, tun da na ga kin zauna kina kuka, kafata ta gaza ɗauka ta zuwa gare ki, shin lafiya dai ko ko wani abu ne ya faru da Nafisa? Ta maganar cike da tuhuma. Goge hawayen da ya zubo mata ta sannan ta dubi Walida ta ce, ko ɗaya Walida, ke dai mu taya yarinyar da Allah ya tashe ta lafiya. Amin Umma, Walida ta faɗa tana ƙara share hawayenta. Cikin ɗakin kuwa sosai nasin ta haɗo kayan da za ta yi amfani da su wurin ɗinkin, wanda take jin tausayin Nafisa yana ratsa mata jikinta, tare kuma da la'antar wanda ya mata wannan aika-aikar. Dukufa ta yi sosai a kanta ta fara mata ɗinkin, wanda a wannan lokaci ko yatsan Nafisa baya motsi saboda manyan alluran da aka yi mata masu saka bacci da kashe jiki. Ta ɗauki kusan awa 2 tana aiki, wanda sai da aka yi mata ɗinkuna har huɗu sannan aka kammala. Cikin tausayi na tsinta lulluɓe ta bayan ta zare hand glove ɗin da ke hannunta. Fitowa ta daga ɗakin tare da nufar ofis ɗin likitan. Bayani ta mishi tare da aje mishi kayan aikin ta ta wajen su Umma. Cike da hikima ta ja Umma gefe sannan ta mata bayanin komai tare da shaida mata cewar an ba su gado. Dole za su ɗan kwana biyu saboda ɗinkin da aka yi mata tare kuma da raunin da ta ji wanda yake son a ba shi kulawa har ya warke. Sallama suka yi ta yi nata waje, ita kuma Umma ta koma ta yi wa baba bayani, amma ba ta yi gigin faɗin zancen ɗinkin ba saboda Walida. Cike da rawar jiki Walida ta dubi Umma Sahura sannan ta ce, Umma, zan je gida yanzu na shaidawa hajiyar mu, idan ya so sai mu zo da kayan abinci da wasu abubuwan tun da ke kina nan. Dan numfasawa ta kuma yi ta ce, amma Umma, kada ki yi saurin faɗin cewar ga dalilin da ya sa Fina ta samu wannan ciwon, saboda kin ga shi babban mutum ne, mu ba sannan har ta warke kafin a san matsaya. Mu dai kawai mu bari akan cewar mota ce ta kaɗe ta titi. Walida ta magana tana kallon Umma Sahura. Cikin gamsuwa baba mijin Umma Sahura da ma ita Umma Sahuran suka yi na'am da maganar Walida, saboda ba su san me ta hango a cikin lamarin ba. Sallama ce musu ta wuce tare da shaida musu cewar sai ta dawo din. Shi ma baba kallon Umma ya tare da ce mata, bar na je kasuwa na dan samo kuɗi saboda ko da za a nemi wani abu. Da kallo ta bi shi bayan ta mishi fatan alkhairi ya wuce, ita ma ta wuce can bakin ɗakin ta zauna akan wani tudu tare da zaman jiran tsammani. Hannun shi yake ɗagowa wanda yake mishi tsananin zafi sakamakon harbin da aka yi mishi. Cike da tsananin jarumta wadda ta zame mishi ɗabi'a, yake ɗago hannunsa ya dafe ƙasan tiles, sannan ya tallafi jikinsa ya miƙe baki ɗaya. Ya kai kusan minti 10 haka yana fama da kanshi, yana jin yana sake ɗaukar wani matsanancin zafin, sassan jikinsa na wani irin rawa saboda zazzaɓin da yake ji. Na go idanuwan shi wanda kallo guda za ka yi musu kawar da kanka saboda yadda suka yi wani irin ja suka sauya kala. Kallon daidai setin jinin ya yi tare da haƙura idanunsa sosai yana kallo. A take a nan komai ya dawo mishi sabo fila cikin kwakwalwar shi. Inna lillahi yake furtawa tare da miƙewa tsaye zumbur kamar mazari, yana kaiwa da komowa tsakar ɗakin. Ya Allah, ina neman taimakonka domin a halin yanzu ba ni da wata mafita sai taka.
Allah, ina roƙonka da kai gaggawar bayyana min yarinyar nan tun kafin na zo gabanka na karɓi hukunci. Ya ja da ƙarfi kamar mai shirin kinkina. Komawa ya bakin gadon shi ya zauna, zuciyar shi tana mishi zafi. Ni Anwar, yau ni na shiga gonar da ba ta ba, wacce bata halatta a gare ni ba. Me yasa? Me ya kai ni ga hakan har ya ruɗe ni na ja ne wannan aika aikar? Miƙewa ya je ɗauko mofa da kansa ya gyara ɗakin, sannan ya shiga wanka. Ya jima yana wanka, duk yanda ya kai da dauriya sai da ya zubar da kwalla saboda abin da ya cika mishi da yau yau shi ke wanka ba tare da matarsa ce kwanta da ita ba. "Kin cuce ni," ya furta a ƙasar ransa bayan ya kammala wankan. Cike da ƙyanƙyami ya fito, ko kallon ɗakin baya sanyi saboda yana tuna mishi da abin da ya faru ɗazun. A gurguje ɗakin da yake gaban wancan ɗakin ya shirya, ya ɗauro alwala, ya zo ya tada sallah yana istighfari ga Allah. Yana gamawa ya hau kan gado ya kwanta yana kallon rufin ɗakin. Yana tunanin shi kan wani babban laifin ya taɓa aikata wanda har Allah ya jarabce shi da wannan masifar. Nan ko babu abin da ya ƙi irin zina, wanda masifa ce wanda wasu mutane a yanzu suka maida ta ado. Shi kan wajensa masifa ce, kuma bai wuce ba haka yi ta jera neman yafiyar Allah tare da neman tsari daga sharrin shedan la'ananne. Tabbas wannan babbar jaraba ce gare tun da yake baya tunanin da abin da ya taɓa yi wanda ya girgiza shi kamar wannan, kuma babu abin da ya taɓa yi wanda ya saka shi nadama kamar wannan. Wa ya kata gidan shi? Me ya kai ta ɗakin sa? Zuciyar shi ta bashi amsa da kaddara ta kata gidanka. Sharrin shedan kuma ya kai ta ɗakin ka domin shi ya mata jagora har ɗakin ka, kai kuma ya ƙawata maka ita. Tabbas zuciyarka sai ta dage domin hakan ma wata masifa ce da ta kunno maka tare da jarraba mai sarƙaƙiya. Ya yana hakan a zuciyar shi tare da lumshe idanuwansa, yana jin komai ya fice mishi a ran shi. Ina zan ganki nemi yafiyar ki sannan ki karɓi hukunci na? Cikin wani irin yanayi bai wuyar misaltuwa yake wannan furucin kamar wanda wani ke kusa da shi. Zan nemi yafiyar ki akan abin da na yi miki, zan yi hukunci gare ki domin kuskuren da kika tafka. Na kusantowa gare ni, ban san ki ba, ban san a ina kike ba, amma kin zo kin haddasa min masifa. Wayoyinsa da ya zo da su ɗakin ya zube su a saman sufa, ɗaya daga ciki ta soma ringin, babu ƙaƙƙautawa har ta tsinke bai je gare ta ba. Haka ta kuma ɗaukar ringin amma babu sassauci. Cike da wani irin yanayi ya sauka daga kan gadon ya nufi gaban wayar wadda ta kasance ta sirri ce. Idan ba na kusa da shi babu wanda ya san layin cikinta. Yana kallo ya ga Oscar ne yake kiran shi. Bai ɗauki wayar ba ya nufi ƙofar fita daga ɗakin. Yana fita kuwa ya gansu a tsaye yana danna waya. An tana zaune ta zabga tagumi, daga ganinta tana cikin wani halin ne. Jin ƙarar buɗe ƙofar ya sa dukkanin suka zuba mishi ido suna kallon shi. Cike da muskilancin da ya zama a jikinsa ya ƙara so falon, ba za ka taɓa cewa yana cikin wani hali ba. Gaban anti ya zauna a ƙasan kafet yana kallon ta, fuskar saka da ranka da mai gida, zan je na zo da likita don ya ga lafiyarka, dama na ɗauko antin ne. Cewar Oscar wanda ke ƙoƙarin fita daga cikin falon. Limshe ido ya tare da wara kan Oscar. No, ba sai ka zo min da kowa ba, na riga na gyara wajen, ba na buƙatar likita. Ya magana yana cije bakin shi yana ayyana idan har shi a yanzu ya ga dakto to ita fa wani halin take ciki? Idan har ya yarda aka duba shi to fa ya zalunce ta, saboda yanzu ita tafi dacewa da a duba ba shi ba. Sun kuyar da kanshi yana ya matsa sumar kanshi da ɗaya hannun nashi ba tare da ya kuma magana ba. Rusuna Oscar ya cikin ladabi tare da barin wajen dan ya ba su waje su gana. Cikin kulawa anti ta kalle shi. Muhammad, yanzu me ke damun ka? Duk ka sa mu cikin tashin hankali, su waye suka ƙoƙarin tarwatsa maka rayuwa? Ta magana cikin sanyin jiki. Wallahi baki ɗayan mu kowa yana cikin zulumi, musamman mama. Idan babu dama ka bar wannan siyasar mana haka. Sai a wannan karan ya dago idanuwan shi ya kalle ta da su waɗanda suka fara washewa. Ya saki murmushi mai ciwo. Tabbas anti, inda na san wannan mulkin na zai sa na jefa rai a cikin masifa, da tun farko ban yi ba. Ya magana yana sunkuyar da kanshi ƙasa. Cikin rashin fahimta ta ce, ni kan ban ga wata masifa a nan ba. Wannan bayar Allah da kowa ya ɗaukanta da ya ganta, tabbas sai namijin ƙoƙari da ta taimaki rayuwar jarumi kamar ka. Ka gode wa Allah da wannan baiwar da ta same ka. Tabbas a yau ka ga ƙauna kuma kana kan gani. Ka zo ka je ka ga yadda ƙofar gidanmu da ma cikin gidan ya cika da jama'a, babu masaka tsinke domin ganin lafiyarka.
Wannan baiwar Allah da ta taimake ka, tabbas idan muka yi tozali da ita za ta ga alkhairi, kuma za mu jika ta da naira har ƙarshen rayuwarta. Sai mun ɓatar mata da shatin bullet ɗin da yake jikinta. Anti ta maganar tana kallon shi. Murmushin gefen baki ya ƙasar ransa kuma ya ce, ni kam ai ne mata taban da ya fi na bullet illa a rayuwarta. Wanda ko da zan mallaka mata abin da na mallaka, wannan taban ba zai taɓa gushewa a gare ta ba. Sai kuma ya ɗago ya kalli antin. Anti, ki jifan mutane su ta tawa suke kenan, ni da ba wani mugun ciwo na ji ba, ga wadda ake tunanin ma ba za ta rayu ba. Amma dan tsabar maula ya sa san babu wanda ya bi ta kanta sai ta kaina. Ni ba na buƙatar kowa, saboda halin yanzu babu wanda zan tantance yana so na domin Allah, saboda matsayin da Allah ya bani. Ya magana cikin nutsuwa yana kallon antin tashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.